Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji hukumomi a Rasha sun ce mutum 13 sun rasu a harin jirgi maras matuƙa da Ukraine ta kai yankin Tatarstan na ƙasar. Shugaban hukumar lafiya ta duniya ya gargaɗi kuma da kira ga masu rikici da juna a Habasha su rungumi sulhun siyasa maimakon amfani da ƙarfin soji. A Najeriya kuwa ana ci gaba da cece kuce kan kalaman da malamin Izala Sheikh Jingir ya yi kan zaɓen shugaba da mataimakinsa musulmai.
Inda labarin ya yaɗu kuma har ya jawo cece kuce musamman a tsakanin mabambanta addinai, ana ganin kuma hakan na iya tunzura mabiya wasu addinan daban waɗanda a baya daɗin suna tare da shi wannan tafiyar ko tikitin.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar sama da mutum 20 sun rasu a haɗarin mota tsakanin Maraɗi da Madawa, inda ake alakanta hakan da tuƙin ganganci.
Mota mai ɗaukan kimanin mutum 50 ko fiye da 50. Mota biyu su zo su juro su jero ga juna su ce suna neman su tsere ma junansu, to nake ganin hanyar ta riga ta ƙare, babu wani abu wanda ke saura.
To a Najeriya ma an samu mummunan hatsarin motar a jihar Niger inda sama da mutum 15 suka rasu. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'afar.
Hukumomi a Rasha sun ce aƙalla mutum 13, ciki har da wani ƙaramin yaro, sun mutu sakamakon harin jirage marasa matuƙa na Ukraine a birnin Nizhnekamsk da ke Tatarstan. Haka kuma kusan mutum 40 sun jikkata a harin. Sojojin Ukraine sun ce sun kai hari ne kan matatar man fetur ta Taneco da ke birnin. Sai dai hukumomin Rasha sun ce harin ya faɗa wuraren fararen hula.
News bulletins on Russian TV mentioned the attack, but
Wakilin BBC ya ce kafar talabijin ta Rasha ta ambato harin da aka kai, sai dai bata bayyana wuraren da harin ya shafa ba ko ta nuna hotunan irin barnar da harin ya yi. Ta duniya Gianni Infantino ke gudanar da harkokinsa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Asiya ta bi sahun takwarorinta na Turai da Arewaci da Tsakiyar Amurka da kuma yankin Caribbean wajen zargin Mr. Infantino da yaudara da kuma fifita muradun ƙashin kansa sama da na ƙwallon ƙafa. Masu nuna adawa da shugaban na FIFA dai na ta ƙaruwa tun bayan da ya bayyana wani shiri na sayar da hannayen jari a gasar cin kofin duniya ga masu zuba jari masu zaman kansu.
While the letter doesn't name the FIFA president, sources have told the BBC.
Wakilin BBC ya ce ganin cewa hukumomin ba su ambaci sunan Infantino kai tsaye ba, wasu majiyoyi sun shaida wa BBC cewa suna ganin wannan dama ce gare shi ya ajiye mukaminsa cikin mutunci. Ana ƙara samun kiraye-kirayen neman ya sauka daga mukaminsa gabanin zaɓen shugabancin FIFA a watan Maris. 'Yan sanda a gabashin Indiya sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye da kuma manyan motocin feshin ruwa domin tarwatsa dubban matasa da ke zanga-zangar nuna rashin amincewa da abin da suke zargin magudi ne a jarabawar shiga aikin gwamnati a jihar Jharkhand. Ɗalibai da matasa marasa aikin yi sun fara wannan zanga-zanga ne tun watan da ya gabata, suna zargin an tafka kurakurai da magudi a wasu muhimman jarabawa. A ranar Litinin ne dubban masu zanga-zangar suka nufi majalisar dokokin jihar da ke babban birnin jihar Ranchi, inda suka riƙa haye shingayen da 'yan sanda suka kafa, suna ɗaga alluna masu ɗauke da saƙonni da kuma ɗaga tutar ƙasar ta Indiya. Daga cikin bukatunsu dai akwai sake fasalin tsarin gudanar da jarabawar baki ɗaya. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar kula da yanayin ƙasa ta Amurka ta ce an samu girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 a yammacin ƙasar Colombia. Girgizar ƙasar ta faru ne a yankin Choco tsakanin biranen Cali da Medellin.
Gwamnar yankin Choco ta ce mutane da dama sun jikkata yayin da wasu gine-gine suka lalace a birnin Quibdó. An ji girgizar ƙasar a birane da dama, ciki har da Bogota da Manizales. An kuma kwashe mutane da dama daga wasu gine-gine a birnin na Medellin. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta sanar da sabbin matakai domin daƙile yaduwar cutar Ebola. Ministan Lafiya Roger Kamba ya ce daga yanzu duk wani jirgin ruwan da ke kan hanyarsa zuwa Kinshasa ta kogin Congo dole ne ya tsaya a wani wurin bincike da ke kusa da babban birnin, inda za a riƙa tantance lafiyar fasinjojin ciki. Matakin ya biyo bayan wani lamari da ya faru a makon da ya gabata, inda aka tsare wani jirgin ruwa da ke ɗauke da fasinjoji fiye da mutum 200 bayan wani fasinja ya mutu da alamomin da ake zargin na cutar Ebola ne. Barkewar cutar ta Ebola dai a gabashin Congo ta yi sanadin mutuwar mutum fiye da 1,800 tare da kama sama da mutum 4,000. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. So madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga yaƙin Ukraine da Rasha. Aƙalla mutum 13 ne suka rasu a wani harin jirage marasa matuƙa da Ukraine ta kai ɗin yankin Tatarstan na ƙasar ta Rasha. Hukumomi a Rasha sun ce cikin waɗanda suka rasu akwai wani ƙaramin yaro, yayin da mutum 75 suka jikkata. Kuma wannan shine hari mafi muni da aka kai tun bayan mamaya da yaƙin da Moscow ta kaddamar kan Ukraine. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Rundunar sojan Ukraine ta tabbatar da cewa an kai hari kan kamfanin tace man fetur na Tanebo da ke Nizhny Kamsk, yayin da kamfanin sarrafa fasahar tsaro na Ukraine, Firepoint, ya ce an yi amfani da jirgi marar matuƙi samfurin FP-1 a harin. Majiyoyin cikin gida sun ce an shafe tsawon sa'o'i da dama a hari na cikin dare har zuwa safiya. Dama dai an taɓa kai hari kan kamfanin tace mai na Nizhnekamsk a ranar 12 ga watan Yuni. Shugaban cibiyar yaƙi da labaran ƙarya ta Ukraine, Andriy Kovalenko, ya ce cibiyoyin da Ukraine ta sa a gaba ana amfani da su ne wajen kai hare-hare kan Ukraine da ƙera makamai da goyon bayan ƙoƙarin yaƙi da Rasha. Kawo yanzu Kiev bata ce uffan game da harin da aka kai garin Nizhnekamsk ba, wanda ke da nisan fiye da kilomita 1,100 daga kan iyakar Ukraine. Moscow ta tabbatar da cewa an kai harin kan wuraren masana'antu, amma ta ƙara da cewa an kuma kai hare-haren a unguwannin farar hula. Shugaban Tatarstan Rustam Minnikhanov ya tabbatar da harin kuma ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Magajin garin Nizhnekamsk Radmir Vlev ya bayyana cewa wannan babban famu ne a gare su. An bayar da sanarwar zaman makoki a Tatarstan. Kovalenko na Ukraine ya ce kowane kisan farar hula a Rasha yana kan wuyan shugaba Vladimir Putin ne, kuma ya kamata 'yan Rasha su maida ƙorafe-ƙorafensu ga Putin da kuma shawarwarin da ake yankewa a cikin ƙasarsu. Moscow ta bayyana cewa dakarun kare sararin samaniyar Rasha sun harbo fiye da jirage mara matuƙi 450 na Ukraine a cikin dare. Kiev tana samun nasara wajen kai hare-hare daga nesa-nesa a Rasha. Ita kuwa Rasha tana ci gaba da kai hare-haren sama masu ɗumbin yawa a birane da wuraren zama a Ukraine. A mako guda da ya wuce, harin haɗin gwiwa na jirgin sama mara matuƙi da roka a Kiev ya kashe mutane 21.
A gaida Umar Shehu 'Yan Leman da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta ce an samu ƙarin mutum uku da suka mutu daga cikin fasinjoji 25 da ke kwanciya a asibiti bayan mutum 15 sun rasu nan take a wani mummunan hatsarin mota wanda ya auku a kan titin Enagi zuwa Makwa a jihar Neja. Hukumar ta ce hatsarin ya auku ne sakamakon taho mu gama tsakanin motocin bas guda biyu waɗanda suke gudun wuce sa'a. Aishatu Sa'idu ita ce shugabar hukumar reshen jihar ta Niger, ta yi wa Ahmad Kaba Idris ƙarin bayani.
Motoci biyu ne suka samu karo da juna, dukansu bus ne, sannan kuma mutane 40 involved, 40 kenan. To nan take aka samu mutane 15 Allah ya ɗauki ransu ta hanyar sun ƙone a cikin mota kafin a iya zaro su. Mutane 25 muka samu muka fitar da su daga cikin wannan hatsarin da aka kai su asibiti biyu, da General Hospital na Kutigin da yake kusa da Duma ɗin wurin da hatsarin ta faru, da Federal Medical Center a Bida kenan.
Wato wannan an raba su ne a game da yanda injury ɗinsu.
Wato ciwon da suka ji kenan.
Suka lawalin da suka ci.
Yanzu waɗanda suka samu wannan rauni suna wani hali?
To abin da muke ce ma hospital follow up bayan da ya hasarin ya nuna akwai wanda suka ƙara rasuwa a asibitin, har namban ya ke kamar 20 yanzu.
20 da kike nufi idan aka haɗa da waɗannan 15 da suka mutu a cikin hatsarin kenan?
A'a, mutane uku suka ƙara rasuwa.
To jimilla an samu mutum 18 kenan.
18.
Ragowar yanzu da suke asibiti kamar wace irin kulawa suke samu?
Suna samun isasshen kulawa, sai dai kamar akwai wayansu da ko iyalinsu sun zo sun kwashe su. Yau Monday ne kuma an ƙara zuwa asibiti shine za mu san wani hali kuma ake ciki.
Kun iya gano musabbabin abin da ya sabbaba wannan haɗarin, abin da ya haifar da shi?
Eh, an tabbatar da cewa yawan gudu, overspeeding, sannan kuma irin mutum bai jira ya ga ko ya gaban shi yake kafin ya ce zai wuce gaban wani mota ba, overtaking, wrongful overtaking.
Akan samu haɗarurruka a irin wannan yanayi musamman na damuna. Kamar akwai wasu matakai da ku kuke ɗauka a matsayinku na hukuma da ke kiyaye aukuwar haɗura?
A gaskiya muna ɗaukan mataki sosai da dama. Na farko shine kullum muna kan ko rediyo ko a TV ko a cikin su media handles ɗinmu. Kullum muna gaya masu, muna masu enlightenment.
Faɗakar da su da wayar da kai.
Lokacin ruwa akwai yanayin yadda ya kamata su yi tuƙi da ba tare da lokacin da ba ruwa ba. Kaga yawan gudu ko gudu ma da ake yi a daidai daidai da madaidanci ne a lokacin da ba ruwa. In ana ruwa bai kamata a taka mota har ya kenan ba, saboda akwai tsantsi na farko kenan. Na biyu, kaga dole wanda zai tafiya yana hango gaban shi, to in ba ruwa kaga zai iya ga gaban shi da dama sosai. Amma in lokacin da ake ruwa ko yayyafi haka, za ka ga wannan distance da zai iya gani ya ragu. Sannan abubuwa ƙanƙana na da suna gani abu ƙarami ne a mota is very very important, kamar wiper ya kamata a ce kowane mota yana da shi. Amma babban magana, babban zance shine dai ko meye ake yi a rage gudu. Kar a yi gudu na fitan hayaki haka.
Aishatu Sa'idu kenan, shugabar hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Niger. To daga hatsarin mota a Najeriya sai wani hatsarin motar a jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da alhini da takaicin yadda ake yawan samun hatsarin motocin sufuri na zamani wanda ke janyo asarar rayuka. Hatsarin na baya-bayan nan dai shine na taho mu gama da wasu motoci biyu suka yi tsakanin Maradi da Madawa, wanda ya sanadiyar rasa rayukan sama da mutum 20, yawancinsu kuma jami'an tsaro. Ministan sufurin ƙasar Kanar Manjo Abdulrahman Amadu ya gana da masu ruwa da tsaki a fannin sufuri domin shawo kan wannan matsalar. Ga rahoton Chima'ila Isufu.
Mummunan hatsarin da ya faru a garin Duku-Duku da ke yankin Madawa, jihar Tawa, tsakanin motar bas ta kamfanin STM da ke tafiya daga Madawa da kuma motar bas ta kamfanin Sontravel ta hito daga Zandar da ke ɗauke da sojojin da suke dawowa daga horo, ya ƙara tayar da hankali da rura wutar ɓacin rai cikin zukatan al'ummar ƙasar da ke juyayen rashin rayukan mutane 22, daga cikinsu matasan sojoji 17 da kuma wasu 37 da ke kwance suna jinyar raunukan da suka samu. Ana zargin direbobi da yin gudun fiye da kima, da haka kuma ake kokawa da rashin kyawun manyan hanyoyin da ke haɗa manyan biranen ƙasar, kamar yadda Abba Rafi'u, wani mai yawan tafiye-tafiye a cikin motocin na zamani, yake cewa.
Mu nan Nijar ba mu da irin wannan hanyoyi waɗanda ake iya yin kowane irin tuƙi. Tunda yau bai kamata ba a ce kamar yadda bis take, mota mai ɗaukan kimanin mutum 50 ko fiye da 50. Mota biyu su zo su juro su jero ga juna su ce suna neman su tsere ma junansu. Muddin waɗannan bis biyu sun ka danganta da junansu, to nake ganin hanyar ta riga ta ƙare, babu wani abu wanda ke saura.
Sai da a cewar Almustapha RN, matsalar ba daga direbobin Sai da a cewar Almustapha Yakuba, babban sakataren ƙungiyar kwadago ta direbobin motocin sufurin ta SDRN, matsalar ba daga direbobin take ba.
Abu wanda ke saura.
Mu da ke saman hanya, ko in ce mu da ke tuka motoci, na farko direbobin da ke jigila.
Balantana masu ɗaukan mutane ba su da hutu yanda ya kamata. Babu hutu, akwai rashin kwana. Bayan wannan kuma masu motocin ma da kansu suna diba mota in ya hito da Maradi ko kuma in ya hito Zandar ko ya hito Agadas, ga yarkin da ya kamata ya shigo Nyame. Yarkin da ya kamata ka zo, yarkin ya kai ba ka zo ba, za a kiran ka a tambaye ka ya an kai, me yasa ka zo a latti.
Yayin taron masu ruwa da tsaki da ma'aikatar sufuri ta ƙasa ta kira yau kenan, an buƙaci kamfanonin STM da na Sonitrav su gurfana a matsayin wani ɓangare na binciken hatsarin. Sai dai a cewar Saliya Ibrahim na haɗakar ƙungiyoyin ma'aikatan USTN, ba wani abin da wannan zama da ma'aikatar sufurin ta shirya zai haifar.
Wanga taron ba yau aka fara irin su ba. Kullum in aka samu matsala irin wannan ana kira kowa da kowa dai da duk wanda adda hannu da jami'an tsaro cikin harakar zuwa da kawa na mutane su tattauna su ga ya ne matsalar ga ta zo, kuma gobe ya za a yi wanga matsala ga a samu irinta. Ko da yake ana wanga tarurruka da an samu matsala, kuma sai ka ga in aka yi shekara ɗaya ko watanni sai kwasam sai ka yi kuma an samu haɗari wanda ya hima wancan kamari.
Sai dai su ma a nasu ɓangare masu kamfanonin sufurin na zamani ta hanyar babbar ƙungiyar su sun fitar da sanarwa da a ciki suka nuna alhininsu tare da mika gaisuwar ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da kuma fatan ganin waɗanda suka jikita sun samu sauƙi. Ta kuma yi watsi da zarge-zargen da ta ce 'yan ƙasar ke masu game da haɗuran da motocin suke samu.
A gaida Cima'ila Isufu, to da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 16 a jamhuriyar ta Nijar da kuma Najeriya. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji nasarar da dakarun sojin saman Najeriya suka yi kan 'yan ƙungiyar ISWAP. Amma yanzu bari mu je wato ƙasar Mali, inda hukumomi a can suka ce dakarun ƙasar sun hallaka mayaka masu iƙirarin jihadi 40 a yayin wani hari da suka kai a wani sansanin soji da ke yankin tsakiyar ƙasar. A cewar rundunar sojin ta Mali, sun mai da martani ne bayan masu iƙirarin jihadin sun kai hari sansanin runduna ta 23 da ke lardin San a yankin Sego. Sai dai kuma kwamandan rundunar Laftanar Kanar wato El Arumi ya ce mayaƙan jihadin ba su galaba a kan sojin ba. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Kwamandan rundunar, Laftanar Kanal El Umrani, ya ce sansanin bai fada hannun maharan ba, kuma har yanzu sojoji ne ke ci gaba da gudanar da aiki tare da iko da sansanin. A cikin wani saƙon bidiyo da ya yi, ya bayyana cewar sun daƙile farmakin da masu iƙirarin jihadin suka kai cikin nasara, kuma sun halaka mutum 40, wanda hakan babbar nasara ce ga sojin ta Mali. Sannan ya yi kira ga mazauna yankin da su kasance cikin shirin ko ta kwana tare da sanya ido kan shige da ficen al'ummar, yana mai jaddada cewar rundunar tasu ta 23 tana nan daram kuma sansanin na hannunsu. Hukumomin Malin dai sun yi zargin cewar gungun maharan wata haɗaka ce ta ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Alƙa'ida da kuma ƙungiyoyin wasu 'yan tawaye da suka addabi ƙasar. Sai dai kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewar wasu majiyoyi a cikin rundunar sojin ta Mali da kuma fararen hula a ƙasar sun ce masu iƙirarin jihadin sun halaka sojojin ƙasar 10, sannan sun ƙwace iko da sansanin na wani ɗan lokaci. Ƙungiyar JNIM, wadda ɗaya ce daga cikin ƙungiyoyin da ke yaƙi a arewacin Mali, ta yi ƙirarin cewa ta ƙwace iko da barikin sojin na ɗan wani lokaci kafin daga bisani sojojin su da su ƙwace shi, sai dai ba a iya tabbatar da sahihancin haka ba. Harin dai na zuwa ne a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a Mali fiye da shekaru 10 bayan fara yaduwar ayyukan masu iƙirarin jihadi a arewaci zuwa kudanci da tsakiyar ƙasar, wanda hakan ke ƙara nuna yadda masu iƙirarin jihadin ke ƙara faɗaɗa ayyukansu a iyakokin ƙasar duk da yunƙurin da sojojin ƙasar ke yi wajen ganin sun daƙile matsalar.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji, idan muka sake komawa Najeriya, rundunar sojin sama ta ƙasar ta sanar da cewa sun yi nasarar hallaka Abu Khalil Almujahir, wanda ake gani wani babban jigo a ƙungiyar ISWAP, a harin da sojojin sama suka kai dajin Sambisa. Rundunar sojin ta ƙara da cewa 'yan ƙungiyar ta ISWAP akalla tara ne suka rasa rayukansu a harin da aka kai musu da jirgi marasa matuƙa bayan bayanan sirrin gano maɓoyarsu. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A cewar rundunar sojojin sama ta Najeriya, wannan hari dai ya yi sanadiyar mutuwar 'yan ƙungiyar ta ISWAP guda tara, ciki har da Abu Khalid Almujahir, wani babban jigo na ƙungiyar. An kai hari ne a ranar 8 ga wannan wata na Agusta, kuma bayan samun ingantattun bayanai game da kai da kawo da kuma yadda 'yan ƙungiyar ta ISWAP ke gudanar da ayyukansu a cikin dajin na Sambisa. A cikin sanarwar da babban jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ta sojojin saman Najeriya, Air Commodore Ehimen Ejodame ya fitar, ya sanar da cewa an tura jirgin marasa matuki domin kai hari ne da aka yi amfani da bayanai na sirri. Wannan ya bayar da dama hakikance wurin da 'yan ƙungiyar suke ɓuya, kuma ya bayar da damar samun nasarar kai harin da yi sanadiyar mutuwar 'yan ƙungiyar akalla tara, kuma wasu da dama suka samu raunuka. Daga cikin da sojojin samar na Najeriya suka sanar da mutuwar su shine Abu Khalid Amjahir. Kuma na nemi ji daga bakin barista Bulama Audu Bukarti, mai bincike kan ayyukan ta'addanci a yankunonin Afirka inda ake tashe-tashen hankula na 'yan ta'adda. Ga kuma abin da yake cewa.
Ba suna ba ne da muka san shi a baya, amma ba abin mamaki ba ne tunda su mayaƙan ISWAP sukan yi amfani da sunan bogi ne ko kuma sunan yaƙi. Yawanci ba sa faɗan sunansu na asali sai daga bayan an samu hotunansu ko na gawarsu ko suna raye, ko kuma aka fidda sunansu na gaskiya ne, daga nan ne za a gane wane ne wanda aka kashe kuma me mukamin shi a ƙungiyar. Amma a sanarwar da ita wato rundunar sojan Najeriya ta fitar, sun ce shi wannan kamar wani babban kwamanda ne wanda ake kira ka'id, kuma shi ke kula da zirga-zirgan manyan shugabannin ƙungiyar ISWAP ɗin da kuma tsaransu. Suka ce masanin hanya ne da kuma wato dazukan dajin Sambisa. To kaga wannan magana ta tabbata, to kisan shi zai gagarumar wato illa ga ƙungiyar ISWAP, musamman wajen tsaron shugabanninsu da kuma hanyoyin da sukan bi su je inda suke so su je, wato ba tare da sojoji sun ritsa da su ba. Kaga kenan shugabannin za su kasance a cikin tsoro tunda mai ba su tsaro ya mutu, sannan kuma za su iya bin hanyoyin da mai yiwuwa a da ba za su bi wanda zai iya ba wa sojojin Najeriya dama a ritsa su.
To amma wannan nasara za ta kasance tabbataccen nasara?
Nasara ce ta wacin gadi, domin kuwa an daɗe ana kashe irin waɗannan, kuma daga ƙarshe ita ƙungiyar sai ta naɗa wasu wanda suke da irin wannan ilimin su ɗaura daga inda shi wannan wanda aka kashe ɗin ya tsaya. Kuma dai idan har kisan ya tabbata, to na tabbata nan da 'yan makonni za mu ga wato rahoton ta'aziyya ko kuma makalar ta'aziyya wadda ita ƙungiyar ISIS suka saba fitarwa duk lokacin da aka kashe wani babba a ƙungiyar.
Wannan na nuna cewa rundunar dakarun sama na Najeriya ta ƙara yunƙuri na kai harare ga 'yan ƙungiyar ta ISWAP a dajin na Sambisa. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna